Yanzu muna tare da Alhaji Babangida Katikan Mabalwa, wanda da yawa inda kana harkar kallon wasan gargajiya a Najeriya, kuma insha Allah rabbi za ka ji wannan suna kuma za ka san shi, duk da ba fiye fitowa a social media ba. To Alhaji Babangida Katika, alhamdulillahi mun ga a wannan lokaci akwai shahararren taro wanda mun ji an ƙaddamar da shi a ƙasa ma za mu ce gabaki ɗaya, wanda ana ta tunanin za a ganka kai kana kamar shugaba na ɓangaren Jamus, kuma ba mu ganka ka je wannan taro ba, amma ba mu san uzurin da ya sa baka je wannan taro ba. Shi ne muke so za mu tambaye ka, Alhaji Babangida Katikan Mabalwa, a wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zuwa kan suna na, kamar yadda ka faɗa, Babangida Katukan Mabalwa.
Na'am.
Ni dai ban fiye fita social media ne magana ba game da yanayin aiki na.
Na'am.
Duk abun da yake faruwa ni ba fita nake ne magana ba.
Na'am.
Amma maganan taro da ka faɗa mini wanda ka ce aka yi a Kaduna jiya ne ko yaushe ne?
Na'am.
Ban san da maganan taro ba, ban san shi ba, ba a gaya mini ba.
Na'am.
To amma ban san dalilai da ya sa ba a gaya mini ba.
To Alhaji Babangida Katikan Mabalwa, duba da cewa mun ga a baya lokacin da kai ana ganin kamar kai ne shugaba a ɓangaren Jamusawa ga baki ɗaya na ɓangaren harka dambe a Najeriya, kuma mun ji a baya lokacin da ka fito da kanka maka ji ka yi sanarwa kake cewa ka ba wa ainihin shi a wani ɓangare daga cikin Alhaji yawa Alhaji Gambo na 'yan Kuzo wani ɓangare na wannan shugabanci, shi ma ya je ya riƙe da bakinka ka faɗa, kuma mun ga cewa ka yanzu a matsayin kai ne kan za mu ce uba ga baki ɗaya babba wanda dole za a ganka a cikin wannan taro, kuma ba a ganka ka halatta ba. To shine muke ta tunanin meye zafi a wannan abu na cewa ba mu ganka ka halarci wannan taro ba, shine ba mu sani ba.
To salamu alaikum Musbahu, na gode da wannan tambaya.
Na'am.
Na shiga social media na hira da Al'amin.
Na'am.
Na ga masa ni ba ciyaman na Jamus ba ne, ban taɓa neman ciyaman na Jamus ba.
Na'am.
Kuma ba na fatan nemi ciyaman na Jamus.
Na'am.
Ɗaya dai Jamus ana tafiya shugabanta da ne aka ce bai da lafiya ne ko menene ne.
Na'am.
A lokaci ɗaya muka kitsa.
Na'am.
Ni ma na kitsa ta.
Na'am.
Muka ce ba wanda ya dace kamar Baba na Yankuzo.
Na'am.
Aka kira shi aka ce an ba shi ciyaman, ya ce ba zai karɓa ba.
Na'am.
To akwai yadda ya taɓa yi mini.
Na'am.
Ƙungiyar da nake shugabanta yanzu na ɗaukaka darajar wasannin gargajiya foundation.
Na'am.
Shi ya takura na karɓi chairmanship. Shi nake shi ma dole ya karɓi chairmanship a Jamus.
Gaskiya ne, na'am.
Muka ce Alhaji Ma'azu Haɗe da shi ne mataimakinka.
Na'am.
Sun buga sun kaɗa ko Ma'azu Haɗe da nace za ku faɗa min ƙasa ido ne a duniya mun yi magana zan makareci.
Na'am.
Aka karɓa ana tafiya lafiya lafiya lafiya.
Na'am.
To a kan tafiyan nan ana samun matsaloli matsaloli matsaloli.
Na'am.
Yau na daban, gobe na daban, jibi na daban. So muka fita aka cire ni. In na ce maka ban da supporter, na maka ƙarya.
Na'am.
Ba mutumin da bai da loyalist a rayuwar shi. Ina da supporters waɗanda suke dai haɗina. Ban taɓa cewa yaro zagi mutum ba, ban taɓa ba.
Gaskiya ne.
Ban taɓa zagi mutum ba don na san darajar iyaye.
Na'am.
Kuma gidan da na fito ina da orientation a gidanmu.
Na'am.
Na kan raina na gaba da ni. Ko tari nake da sa'a na ban cewa ƙarya kake.
Na'am.
Gidana. To maganganu na tashi aka ce sai kwaɓe aka yi mene suka sake restructuring Jamus tana zaune. Maganan ne fito daban, na gobe daban, na jibi daban.
Na'am.
Baba nan kuzo ya ce an ba shi shugabancin ya kira Gurumada, Kudu da Jamus. Za su haɗu su yi taro sabili da su haɗu da masu gidajen dambe.
Na'am.
Su tattauna don a shawo matsalolin da ke faruwa 'yan dambe da masu gidajen dambe.
Na'am. Na'am.
Ya gaya ya ce zai kira ni, kuma surprise. Ni ma yadda ka ji, haka na ji sun yi taro. Amma ni bai dame ni ba wallahi.
Na'am.
Don watakila ni talaka ne, shi sa ba su neme ni ba, sun nemi masu kuɗi, ni talaka ne. Shi sa ba su neme ni ba. Amma na gode Allah, in dai Jamus ce, billahi allazi la ilaha illa huwa, makarantuwa. Tafiya da ita dole sai da ni, ko an yi kwanso na zama ciwon ido fa. Ko an ki ko an so dole a tafi da ni a Jamus.
Na'am. To To
Arewa ba. ko raƙumi ko raƙumi ko raƙumi bai kai ni arewa ba.
Na'am.
Kazan shine bai taɓa zuwa kudu ba. To ina jin ka.
To Alhaji Babangida, mun ga da duba da cewa kamar a ce shi wannan shugabanci ga baki ɗaya a hannunka yake, wanda kai ka ɗauka ma ka bayar da shi a ciki, wanda cewa za a ga cewa kamar musamman a yanzu abubuwa da yawa wanda suke bullowa na ɓangaren harkar wasan gargajiya, yanzu ka tsaya ma wanda abin da ba mai zata ba, sai muka ji cewa kamar Auta Mai Turare ga Alhaji Baba ya ba shi kyautar mota, wanda mu kanmu nan sai ji muka yi kuma muka gani a media, abin yana ya ba wa mutane da yawa abin sha'awa a ciki. To duba da cewa inda kake ta ƙoƙari akan wannan harkar wasan gargajiya kuma a Najeriya gabaki ɗaya, wanda duk inda za a fito a yi maganar harkar wasan gargajiya za a ce Alhaji Katika, Alhaji Babangida Katikan Mabalwa, insha Allah a gidajen damben nan gabaki ɗaya da suke a arewacin nan da ma kudancin wanda suke yi, insha Allah dai mutum mai kallon damba ne ko a YouTube ko a wannan zai ji ana faɗa Alhaji Babangida Katikan Mabalwa. To Alhaji Babangida, baka ganin cewa wannan ƙoƙari da kai ka hassasa wannan abu gabaki ɗaya, to amma me kake hangowa da wannan muhimman taro da za a yi na ƙasa, wanda muna tunanin cewa kamar kai ne ma a jagorancin abin, amma kuma kamar mun ji ka ce kai ma ji kai an yi, to me kake gani yake kawo, me kake gani ya kawo
haka? Maka ji na yi.
Na'am.
Ya zo Kano bukatunsa, ya je gidan dambe ya tara jamawa sun yi magana. Ni taron Kano na ce maka zan je, na yi maka ƙarya, ba zan je ba.
Na'am.
Duk wanda yake maka Jamus da ya ce ƙarya yake maka, kowaye. Jamus a rabe take biyu. Ni magoya na baran bari a walakanta su ba. Alhaji Baba Gambo na yan kuzo na san shi farin sani. Akwai waɗanda suke mar huduban da ba za ta amfani shi ba. Ni ban ɗaukan huduban kowa. Na yanke hukunci na yanke, amma Baba na yan kuzo duk abun da ya yanke da safe zai ce maka ba haka ba, don an riga an hure mar kunne.
Na'am.
Amma Jamus tana ɗaya kam ƙarya ne, Jamus biyu ne. Don na da jama'a na ba wanda yake cikin Jamus.
To Alhaji Babangida Katika, mun ga kamar yadda kai ƙoƙari ka haɗa tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya a Jamus ɗin gabaki ɗaya, kuma yanzu mun ji da bakinka Alhaji Babangida kana cewa Jamus biyu ce. To ya abin ya zama guda biyu?
Wallahi biyu ce, ina da magoya bayana, ni ba ciyaman ba ne.
Na'am.
Walakanta su aka yi a can, ni baran bari mutum yana tare da ni a walakanta shi ba.
Na'am.
Mun shirya da Baba na yan kuzo, mun gama maslaha a mai da mutane.
Na'am.
Daga ba yara suka ce ya sa ni ya bani abin ya mai da su da hannuna.
Na'am.
Idan na mai da su da hannuna ba mai tada hankali, sai na kira Gambo na yan kuzo na gaya mishi.
Na'am.
Dama riga an mai da wasu, sai ce to zai kiran da safe. Ya je aka ji wata huɗu ba bai ƙara kira na ba, ban ƙara neman shi ba, yara suka fita.
Na'am.
To shi ta ce maka Jamus har yanzu kashi biyu ne. Kar mu yaudari kanmu. Kuma ba ka nan.
Na'am.
Ba na watakila kai ɗan jarida kana nan a Kaduna, an yi wani dambe da aka tara duk masu gidajen damben Najeriya su Aminu Goje da sauransu.
Na'am.
Da ɗan Liti da Tambuwal suka yi mitin, ba na nan wallahi. Lokacin da zo taro ana wurin suka ɗauki certificate suka bani, sun bani grand patron na damben Najeriya gaba ɗaya.
Na'am, gaskiya ne, mu ne shaida, ina nan ma dan mu muka yi bidiyo ma a lokacin, gaskiya ne.
Madalla. To in dai sulhu ake nema da masu gidajen dambe da masu kallo mai supporter. In dai duniya da gaskiya, ko da baran zo ba ya kamata a gaya mini. Wanda yake da aka gaya mini da next sai na ji an yi taro.
Na'am.
Da aka yi taro ni abun nan bai dame ni ba.
Na'am.
Don na san ai yau ai gobe
Gaskiya ne.
To ga ni na ja. Ni dai supporter Jamus ne. Na yanke wa kaina hukunci, zan je gidan dan dambe, in dan dambe bajinta ko bai yi ba, zan ɗauki dukiya na in bashi.
Na'am.
Amma magana ina ai wayanda ba su ƙungiya sun fi yawa.
Na'am.
Ai wayanda suke ƙungiya ba su ne kawai jama'a ba ai. Akwai jama'an da ba su ƙungiya.
Na'am.
Sun suka fi yawa.
To Alhaji Babangida, baka gani da cewa yanzu tunda abin ba nisa yayi ba wanda zaka iya dawowa ka kuma dawo da shi a ga cewa an dawo tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, saboda mutane da yawa Ba ƙaramin daɗi suka ji ba a lokacin da ka fito kai wannan announcement, kuma aka zo aka haɗu aka ce an ɗinke baraka, komai ya zama guda ɗaya. Yanzu kuma ka tsam kada mutane wasu wanda suna munna suka ji wani abu su ji abu ya kuma rabuwa, wasu ba za su zo haka ba. Ba ka ganin za ka iya ƙoƙari, tunda babba ne kai, ka jiyo da abin a zo a kuma ɗinkewa ya zama guda ɗaya?
Alhaji Ma'azu Hadeja.
Na'am.
Duk mai kallon dambe a Najeriya, Alhaji Ma'azu Hadeja shi zai gaya maka halina.
Na'am.
Sama da shekara 30 na tare da shi.
Na'am.
Ni na ce, wallahi ni ba shugaban Jamus ba, na ga ko gidan da nake ina neman wani ya karɓi shugabanci, ban son shugabanci.
Na'am.
Ni nake an ɗinke.
Na'am.
Kuma mun zanna mun yi magana da shi. Ga wani yan kuzau. Ga yanda za mu, ga yanda za mu yi. Ba na fita social, na fita na gaya wa duniya ba mu da matsala.
Na'am.
To da na ga za a walakanta mini magoya na.
Na'am.
Shi sa na gaya musu su fita su tsaya a gefe. Ba ƙarya, ba gwamna nake tsoron ba Allah da ya halicce ni ba. Ni nake su fita su zauna gefe.
To Alhaji Babangida, akwai wata tambaya guda ɗaya.
Za a yi Jamus. Ba na ciki za a yi Jamus.
Na'am.
Shine ni gadara na. Ina nan da bana nan duk ɗaya.
To Ali Babangida, duba da cewa kamar yadda ka faɗa da bakinka, kai ba ma baka son ba kai ba kamar yadda kai ba da shugabancin, kai misali baka so ka ba shugabancin, kuma ga magoya bayan ka wanda suke biyo ka, kuma kana ganin cewa a tafiyar kamar ba a tafi da su ba a ciki. To Alhaji Babangida, ba yanda za a yi yanzu misali kamar su wayanda suke magoya bayan naka, babu wasu makamai ne da aka ba su a ciki wannan tafiya, ko kuma ya abin yake?
Ban ce su karɓi wani mukami ba, su bi Allah, su bi ma'aikin Allah, su bi Baba na yan Kuzau.
To. Na'am.
Abun da na gaya musu kenan, su bi Allah, su bi ma'aikin Allah, su bi Baba na yan
Su Baba na yan Kuzau, na'am.
Ba su neman shugabanci komai a Jamus.
Na'am.
Don Jamus munahunci duk duniyar nan bayan da kai Jamus munahunci.
Na'am.
Bari ga maka gaskiya, duk ƙungiyoyin nan shi yasa ake cewa ba mu daɗin kai. Za ka yi magana da Baba na yan Kuzau yanzu, kai yan magana an jima sai warware ta.
Ah, to me yake kawo wannan?
Eh, to akwai masu ba shawara, yana ga sun fi kowa a wajen shi. Masu ba shawara ne sun fi kowa a wajen shi.
To Alai Babangida ka cikan Mabalo, akwai wani abu wanda kamar ana cewa a iyayen ƙungiya. Misali ko da a ce su shugabancin ƙungiya yau aka ce ga shugabanci ko ga ciyaman, ana ganin cewa idan iyayen ƙungiya suka zo za su iya ba da solution wanda za su iya bawa su ce ga akan abin da doron da suke so ƙungiya ta tafi akai, kuma dole abu saboda su ne iyayen ƙungiya. To su baka ganin su Jamus ba su da iyayen ƙungiya? Kamar muna ganin ku ne iyayen ƙungiyar yanzu tunda
Mu ne iyayen kungiyan Jamus.
Na'am.
Baba na yan Kuzau ciyaman ne.
Na'am.
Mu dai ubannin ƙungiya ne. Ni na cikin uban ƙungiya amma ba ciyaman ba.
Na'am. To yanzu kana uban ƙungiya.
Ni kaɗai zan tinkari ɗan Liti.
Na'am.
Ba fariya ne ba. Ga abun da aka tsayar.
Na'am.
Zai gamsu.
Na'am.
Tambuwal zai gamsu. Aminu Goje zai gamsu. Ɓamɓarewa zai gamsu. Ali Zuma zai gamsu.
Na'am.
Amma duk taron da aka yi, watakila taron za ta tsaya a Abuja, amma ba kan ɗan Liti da Tambuwal ba. Na tabbatar da Aminu Goje, na tabbatar maka da wannan. Za ta tsaya kan Ali Zuma tunda Abuja suke. Za ta tsaya kan Ali Zuma, amma ba sauran gidajen dambe da gaya maka ba.
Na'am.
Wannan ko ya gaya maka ce ƙarya yake ni.
To Alhaji Babangida ka cika, kana ganin abu taron ba zai tasiri kamar yadda misali aka ɗauke shi ga baki ɗaya ba?
Ni dai taron da za su yi a Kano, wanda baban yan Kuzo ya gaya min za a yi taro a Kano.
Na'am.
Zai yi tasiri, zai koma, amma ni ka tuka.
Na'am.
Ban ɗauka na ƙafana na je wajen, don in na ɗau ƙafana na je wurin.
Na'am.
Abun da aka mini ne in wani ya zagi iyaye na ni ne ma duk abun da aka mini, ni ban ɗaukan ƙafana je taro, ba ran ɓoye maka ba, ba zan je ba.
To Na'am.
amma taimako. Taimako. Ko nawa ya kama zan ba da taimako na.
Na'am. To Alhaji
Amma ni ba zan taka kafa nan je ba.
To Alhaji Babangida, duba da kai ne uban ƙungiya, misali wanda ko da baka je ba kana zaune, ai muna ganin cewa kai ne zaka ce ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, kuma wanda muna ganin za a iya bin wannan tsari a bi shi a tafi a ɗauki maslaha a bi wannan abu. Ya kake gani da wannan mahangar?
A da kenan. A yanzu na ce maka.
Na'am.
Masu bashi duk shawara su suka fi yawa. Yana tare da su. Yana ga kamar ya rabu da su, ya rabu da masoya.
To su masu ba shi kamar misali mu ce masu ba shi shawara su ma a cikin Jamus ɗin suke ko a wajen Jamus suke?
A Jamus suke. A Jamus suke.
To, Alhaji Babangida.
Ko yau.
Na'am.
Ina zuwa, ko yau Ma'azu Haɗeja mun yi magana da shi.
Na'am.
Yake wa shawaran da aka ba Baba na Yan Kudu gurguwa ce, ba shawaran kirki ba ne.
In ji shi. Na'am. Na'am.
Wallahi azimu ban matsa gafi ba. Yake shawaran da aka ba Baba na Yan Kudu gurguwar shawara ce. Umar Soja Jamus yake. Yace da ya ji yadda muka yi da Baba na Yan Kuzo, a bani admin ne nake nema, don an bani admin wata tsiya ce ko an sani wata tsiya ce. Ne nake neman shiga abun nan leman Alhaji Muhammadu, Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bare sa ne a ƙungiyar dambe.
Na'am, gaskiya ne.
Inda nake shugabanta mani bana magana. Umar Soja kansa ya ce abun da aka yi ba ni ne adalci ba.
To yanzu, na'am, Alhaji Babangida. Alhaji Babangida Katikan Mabalwa, a yanzu wacce shawara ce kake da su wacce zaka ba wa ainihin su wayannan wanda suke ganin tafiyar da suke yi daidai ce, kuma wacce suna ganin cewa kamar in sun tafi daidai suke tafiya, kuma a mahanga wacce ku manya wacce kuka hanga kuke ganin ba daidai ba ce, wacce shawara ce za ka bayar da ita a gaggauce wacce za su iya dawowa su gyara?
A shawaran da zan bayar.
Na'am.
Matsayina na mai son zaman lafiya.
Na'am.
A matsayina na ko an ko an so.
Na'am.
Jamus dole ka ƙyale ni.
Na'am.
Bayan da ka iya da ni. Iyaka ka ce bana ƙungiya ne.
Na'am.
Kuma duk abun da ɗan dambe zai nema, wallahi ina yi masa in bai fi ƙarfi na ba.
Na'am.
Baba na Yan Kuzau ya kamata ya samu Ma'azu Hadeja.
Na'am.
Da sauran mutane su zanna a gaya masa abun da zai amfani shi.
Na'am.
Don yana tafiya ne a duhu bai sani ba.
Na'am.
Taro za su iya taro su, na ga maka ni dai ban zuwa. Ban ɓoye Baba na Yan Kuzo ba, tsoron sa nake ji ba, ba tsoro na. Abokina ne. Amma ban zuwa, ina da hujjoji na, wani zai iya mari na waje. Ni na kai kaina.
Yaya shugaba guda a ce wani zai iya mari a Alhaji Babangida, ai ba zai yi ba, sai dai na'am.
Wasu ni ne ba su son gani. Ni kuma Allah ya ce ni ne da Ubangiji kake faɗa ai. Allah ne ya ɗaga ban ɗaga kaina ba fa.
Gaskiya ne.
Allah ne ya ɗaukaka ni. Kowa ke zai kuɗa da ɗaukakan da Allah ya wa bawansa. Shi ke cikin halaka.
Gaskiya ne.
Ni ne ba su ƙaunar su gani, ni kuma ba abun da aka iya da ni. Na rantse ma da Allah ba abun da aka iya da ni wallahi. Ni akushina daga Allah ne. Kun bara na gaban mahaliccin mu yake.
Gaskiya ne.
Ba roƙon wani wani abu ba. Illa Allah. Shi sa ban baccin dare. Ina ga Allah damuwa na.
Na'am.
Kuma Allah yana amsa min roƙon.
Na'am.
Don ka nemi ganin bayana ma kai shirme. Sai dai na wuce ga gaba riga ta.
Gaskiya ne.
Zuciya na ɗaya da kowa. Amin tambayan Autan Mai Turare.
Na'am.
Autan Mai Turare ba don waƙa da kiɗa ba.
Na'am.
Auta abokina ne tun yana kukutu, amini na ne.
Na'am.
A daidai zan iya ɗaukan Auta an gama dambe mu tafi gidana mu ci abinci mu dawo. Mu sauke shi mu hira.
Na'am.
Gari za mu yi hirar da shi 11. Wasu abubuwa na da Auta ya sani yawa ba sani ba.
Na'am.
Wato don na ba Auta mota, wallahi tallahi ban na ce Auta don girman Allah kare ga kowa ma ni na baki mota.
Allah sarki. Na'am.
Ka buga ka tambayi Auta, na ce don Allah kar ka ga wani ma ni ka tuka na baka mota. Ban yafe ba. Da next thing sai na je interview da wani ya faɗa na bashi mota. Sai aka riƙa sakewa social media. Wallahi tallahi na ce Auta kare ce na ba. Ni ban taɓa mutum alheri ya ga wani ba.
Gaskiya.
Ka tambayi jama'a da suka sani, wallahi wallahi zan tura alheri. Ba na son wani ya sani.
Gaskiya ne.
Ya roƙi mota a wani wuri, ya roƙa ya roƙa. Wanda yake kuma a ɗaukakan da Allah ya min don na ba Auta mota ba wani abu ba ne.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yau ni ne gobe ba ni ne ba ne. A yau Allah ya min hanyar ba ɗauka, amma ban san me Ubangiji zai mata ni gobe ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi yasa na amfani da lokaci na bashi mota.
To alhamdulillah, godiya muke da wannan kyauta wacce duk duniya kuma ta yaba ta ji daɗi, musamman sauran mawaƙa yan uwansa su ma sun ji daɗi da wannan kyauta da Alhaji Babangida Katika ya yi wa ainihin shi Auta mawaƙin gidan damben Ali Zuma, wato Auta na garin Abuja. To Alhaji Babangida Katika, a yanzu mun san Allah da duniya za ta ji mu nan ba da daɗewa ba gabaki ɗaya a wannan hira da muke da kai. To a yanzu kamar misali Alhaji Babangida, da yawa za su so su ji ya za a